Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. Wace jaruma ce ta yi cikin shege ta haihu a Kannywood ba tare da miji ba? Wata magana da ake ta yama ɗiɗi da ita a 'yan kwanakin nan shine batun jarumar da ake zargin ta yi cikin shege har ta haihu ba tare da aure ba, wanda kuma daga ƙarshe abin ɓoye ya fito fili. Sai dai ko da ake ta yawo da magana ba a bayyana sunan jarumar da ta aikata wannan ɗanyen aiki ba, sai dai shaci faɗi da ake ta yi tunda har yanzu zancen bai gama bayyana ba. A shirin labaran Kannywood na Kannywood Exclusive na wannan sati sun karanta wasiƙan Malam Dila, inda ya bayyana wasu siffofi na ita wannan jaruma da ta yi wannan abin kunya, inda ya bar mutane su gano ko wace ce. A yadda Malam Dila ya wasafa siffofin jarumar, ya ce akalla za ta kai shekaru 29, wankan tarwaɗa ce, ramammiya, ba ta da tsago a fuskarta, kuma ba ta amsa sunan mahaifinta, sai dai an haɗa sunanta da wani fitaccen fim da ta fito a ciki. Haka zalika, ya ce ta yi karatun boko amma ba ta jin Turanci, sai Hausa. Malam Dila ya ci gaba da cewa akalla kusan shekara ɗaya kenan jarumar ta yi batan dabo a masana'antar, inda har furodusoshi suka fara cigiyarta. Sai dai idan sun kira ta sai ta ce ba ta gari tana Shagamu, amma kuma shi Malam Dila ya ce ya sha ganin ta tana zuwa awo amma a cikin niƙab. Ya ƙara da cewa sai daga baya ya samu labarin haihuwar jarumar, duk da an yi iya bakin ƙoƙari ganin an zubar da cikin, amma hakan ya faskara. A ƙarshe ya ce ana zargin wani saurayin jarumar ne ya yi mata cikin ba tare da aure ba. Wannan wasiƙa ta Malam Dila ta bar mutane a cikin duhu, inda ake ta sake-sake da ƙoƙarin fahimtar kwatancen nasa. Sai mu ce Allah ya ƙara rufe asiri duniya da lahira.